Gwamnatin jihar Katsina ta bayar da lambar yabo da jinjina ga kamfanin Leo Watching Security, wanda yake samar da tsaro ba dare ba rana a babbar kasuwar jihar Katsina. Fatima Baika da ke nan cikin birnin Katsina. Kamfani ne da yake kula da shige da fice na al'umma ba dare ba rana a kasuwar, ƙarƙashin jagorancin shugabar kamfanin ta jihar Katsina, Hajiya Hannatu Muhammad. A yayin taron ya samu halartar mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan haɓaka kasuwanci, Alhaji Abubakar Yusuf, wanda ya fara da cewa:
Mun yi nazari akan profile na wannan kamfani, kuma mun ga dukkan criteria da ya kamata a amfani da ita a auna wannan kamfani. Mun ga ya dace, ya ce ya cancanci kuma a ɗauke shi wannan kamfani. Ya ba mu ƙarfin gwiwa cewa mu ɗauke shi kuma ma mu shiga yarjejeniya tare da shi. Kuma alhamdulillahi, abin da muka gani a takarda mun ga shi kuma a zahiri tare da su. Wannan ma ne ya sanya muka yi gaugawar mu zo mu zauna da su, mu yaba musu akan abubuwan da muka fara gani cikin ɗan lokacin ƙanƙani. From the image da suke badawa, suke portraying, za ga sign of professionalism.
Shi ma shugaban kasuwar ta Central Market, Alhaji Abbas Labaran Alfafa, ya bayyana.
Da akwai ayyuka muhimmai ko kuma nasarori daga ƙasa da wata 2 da shigowa wannan kamfani aiki, muga cewa lallai wannan aiki, wannan kamfani da gaske yake yin wannan aikin nashi, kuma mun tabbatar cewa akwai nasarori. Kamar yadda na faɗa, ƙasa da wata 2 an samu nasarori aƙalla wurin guda uku zuwa huɗu. To shi duk wanda ka bashi amana ya tsare ma amana, yana da kyau ka nuna mai godiya da jin daɗi.
Ita ma shugabar da ke kula da ma'aikata ta jihar Katsina, Hajiya Hannatu Muhammad.
Sector commanders ɗinmu wanda matasa ne, yara, suna mamaki wani lokaci in sun gani tsakar dare na zo, mu ja tunanin cewa mace ba za ta iya irin wannan aikin. Zan zo zan duba su in ga cewa kuma lokacin zan expecting tunanin ko ana bacci. Gaskiya ina zuwa iske su matuƙa suna aiki.
Shi ma da yake mai da yawun nashi, mai ba da horo na musamman, retired ASP Ahmad Sani Kaita.
Koyar da training ɗin yaran na ansa, saboda zai zama taimako gare ni da jama'a masu kasuwa, masu kasuwanci, mutanen Katsina da jihar Katsina baki ɗaya, ko da roƙon Allah da biyayya ga shi babbanmu duka da uwanmu ga ta nan. March!
Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga Najeriya a jihar Katsina a labaran Wakilan Hausa Bakwai TV.